Akwai mutane da yawa da suke yawan tambayar mu, "Malam, taya zan samu sabulun nan? Malam, ina nesa, taya sabulu zai zo gare ni da hayaƙin nan? Malam, ina so," da sauransu. To, nesa ta zo kusa, ko kana wace ƙasa ko kana wane gari ne. Idan yankin ƙasashe ne, muna da DHL da muke aika saƙo kowane ƙasa kuma kowane guri kake, kawai adireshin ka muke da buƙata, saƙo zai je maka. Abu na biyu, ga waɗanda suke nan gida Najeriya, su kan abu ne mai sauƙi wanda zai yi wahala duk nisan da kake a Najeriya saƙonka ya 24 hours bai shiga hannunka ba, duk nisan da kake, bare ma idan garinka kusa ne. In Allah da a ran da ka saya a ranar saƙo zai je gare ka kuma za ka yi amfani da shi, Allah zai datar. Daga irin comment comment na mutane za ka gane kawai akwai yardar Allah a cikin sabulun nan, ba wai yin mu ba ne, Allah ne ya yarda sabulu ya zama silar yayewar damuwoyi mutane da dama da buƙatunsu. Mutum zai tambaye ka, "Malam, ni sabulun nan na mene ne?" To, sabulu ne na dafa'i, sabulu ne na jalabi, sabulu ne na buɗin al'amari. Ga nambobinmu za ku iya ɗauka ku mana magana, kuma ga suna akan profile, wanda in kai magana ko kana ina ne, in Allah da za mu aika ma cikin gaggawa ba tare da samun tsaiko ko matsala ba, saƙonka zai je cikin aminci. Albarkacin manzon Allah, Allah bar mu da Rasulullahi.